Cikin minti 2 ko 3 ina son in wata tunatarwa. Cikin ni'imomi masu girma da Allah Maɗaukakin Sarki wa wannan jihar ta Sokoto shine samun hukumar zakka da waƙafi. Samun hukumar zakka da waƙafi. Wannan hukumar tana taimakawa matuƙa. Duk wanda yake jihar Sokoto ya san irin rawar da take takawa wurin me? Wurin wato taimaka ma al'umma da kuma rage fatara. Kuma alhamdulillah, Allah ya taimake ta samu shugaba tsayayye, mutumin al'umma, mai addini, mai mu'amala, ɗan boko, kuma wanda yake da ilimin addini. To amma akwai 'yan wasu abubuwa da suke yawo yanzu. Dama ba zai taɓa yiwuwa a ce kowace gwamnati ka shiga an yi da kai ba, ko in wata ta yi da kai, wata ba za ta yi da kai ba. Sakani yanzu ba ina magana cewa wai Malam Lawal Mai Doki dole yana da kyau a bashi zama shine shugaban zakka da waƙafi ba. Yana iya yi, kuma waninsa ma yana iya yi, kuma tana iya yiwuwa ma a ba wani wanda ƙila shi ma a samu ci gaba wanda samu wajensa kuma wanda ya fi nashi. Amma dai yanzu babban abin da ni nake faɗa shine bai kamata a wato bai kamata abubuwa biyu su yi tasiri ba. Akwai mutane biyu da ke ƙoƙarin cewa sai an raba shi da wannan kujera ɗin. Waɗansu suna riƙe da wasu mukamai na gwamnati a inda aka fito, sun yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun sa ya rashin gaskiya ta wurin 'ya'yan talakawa da ake turawa karatu ko suke samun wasu damammaki ko harkar marayu, sai sun sa waɗansu wanda ba su cancanta ba. Shi kuma ya yi tsaye ya ce ba za a yi haka nan ba. To yanzu ƙoƙari suke yi sai sun yi amfani da wannan damar ya bar wannan kujera ɗin. Waɗansu kuma ganin suke cewa ai shi ba APC ya yi ba, shi ba ɗan siyasa ne, su suka yi APC, su ya kamata a ba, malam wane, honorable wane ya kamata a ba, ba shi ya kamata a baiwa ba. To muna kira ga mai girma gwamna cewa wannan ba shine ma'auni ba. Abin da ya kamata a kalla nagartar shi da cancantar shi da dacewar shi da amfanin da yake da shi ga al'umma da addini. Bawan Allah nan yanzu shine mataimakin shugaban zakka da waƙafi na duniya baki ɗaya, kuma shine shugaban zakka da waƙafi na Najeriya baki ɗaya, kuma shine shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Sokoto. Idan da garaje yanzu aka bi ma ra'ayin waɗansu don son kansu da son zuciyarsu aka cire shi, wanda za a kawo bai da alaƙa da zakka da waƙafi ta Najeriya, bai da alaƙa da ta duniya, wani irin cigaba za a samu? Mutane marayu da jawarori da masu rauni da ke samun tallafi da taimako, kahin a ce an farfado sun ji jiki, musamman yadda rayuwa ta ƙara tsada yanzu ta yi tsanani. Daga muna kira ga mai girma gwamna ya kalli wannan matsalar da kyau, kalle ta da idon basira, ya abin da ya kamata ya yi. Bai kamata ya bi ma wasu 'yan siyasa ko kuma wasu da suke son su cika aljihunsu ba domin a yi abin da bai kamata ba. In ta kama zai ba gurin, muna mai fatan abin da ya gabatar Allah ya karɓa, kuma Allah ba shi ikon ya ci gaba da yi na ƙasa da sauransu. Amma dai a yanzu a zahiri ni ban san wani ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko malami wanda yake da cancanta riƙa wannan hukuma irin Malam Lawal Mai Doki ba. Ni dai ban san shi ba, tana yiwuwa kai ka san shi. Duka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa gwamna ya fahimci wannan kuma ya abin da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.